Ina da ina ake buƙata abin da ya zo a shari'a cewa na musamman ne a rinka farawa da bismillah? Kar ku manta mun ce a ko ina ma a yi bismillah ko? To amma akwai inda suke na musamman a yi bismillah. Na farko, inda ibtida'il qira'a, duk inda za a fara karatu, don Allah ya ce "Iqra bismi rabbik." Wuri na biyu shine idan za a fara jawabi, ko idan za a fara wa'azi, ko idan za a fara nasiha, ko idan za ka fara magana a cikin mutane, sai ka ce "Bismillahir rahmanir rahim", sai ka fara magana. Kar ku manta jiya mun karanta cewa fa'idar Ibn al-Qayyim cewa ba a yin isti'aza idan za ka yi wa'azi ko in za a fara jawabi, bismillah ake fara. Wannan ita ce sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma idan za a rubuta wasiƙa, idan wasiƙa ce za a rubuta, official letter, official in musulunci, amma ba official irin naku na 'yan boko ba. In official irin naku na 'yan boko ne, ka zo rubuta official letter ka sa bismillah, aka kore ka aiki, wannan ba ruwana. Amma da duk wani abu in zaka rubuta wanda ya shafi addini, ko wanda zaka rubuta masa musulmi ne, ko da ba musulmi ba ne, in dai ba zai ja maka matsala, ko ya san cewa, ko kuma wanda ya waye ya san cewa kai musulmi ne, ka rubuta ko za ka yi jawabi a gaban sa, yi ka fara da bismillah. Haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake rubuta wasiƙa, ko wa arna haka yake yi. Farkon wasiƙar Annabi Sulaiman, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim." Wa musulmai yayi ko wa kafirai yayi wasiƙa? Wa kafirai yayi, "Innaha kanat min qaumin kafirina", amma ya mata da bismillah. Haka ko a cikin kafirai kaje, kana iya bismillah in zaka fara jawabi ko in zaka rubuta wasiƙa, ko in an yi jarabawa ka ɗauko question paper, sai ka yi bismillah gwara gwara. Eh, wanda idan malamin ka musulmi ne sai ka masa, ko da ba musulmi ba ne, in baka tsoro kuma ba zai ja maka matsala ba. Ni dai kar ka ya ATBU kuma ka zo ka ce ni ne na saka. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo rubuta official letters me yake rubuta wa ƙasashe, haka yake sawa, ya ce "Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad rasulillah ila Hirakl azimin Rum", sai ya faɗi content ɗin. To wannan shi ya nuna cewa haka ake yi. Me yasa muka ce idan za a yi jawabi ko za a yi nasiha ko za a yi wa'azi a fara da bismillah? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara wasiƙa da bismillah, kuma kamar jawabi ne a rubuce. To min babi aula idan za ka yi gaba da gaba da mutane. Waɗannan, in ji malamai suka ce, shine inda ake yin bismillah a ƙarisa ta, a ce "Bismillahir rahmanir rahim". Wuri nawa? Uku. Da wajen karanta Alƙur'ani, ko in ce wurin karatu gaba ɗaya, tunda Allah ce "Iqra bismi rabbik". Duk inda za a yi karatu, to a yi da za a iya a fara da bismillahir rahmanir rahim, ko za a rubuta littafin addini ko za a karanta. Na biyu, idan za a yi jawabi da baki. Na uku, idan za a rubuta jawabi ko wasiƙa a rubuce. Waɗannan duka ana rubuta bismillah cikakkiya har da arrahmanir rahim. In ban da su, duk inda ka ji bismillah a addini ba a cikawa, sai dai a ce bismillahi kawai an shiru. Kun gane wannan karatun? Ga misali, idan za a fara alola, Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce "La salata liman la wudu'a lahu wa la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi." Babu sallah ga duk wanda bai yi alola ba, kuma babu alola ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad, Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito a cikin Sunan. An dan yi haka haka akan maganar ingancin sa, amma galibin malamai, Ibnu Hajar, al-Imamu Shaukani da Ibnu Al-Qayyim da hadda Albani, duk sun ce hadisin, wasu ce ya inganta, wasu ce hasan ne, amma dai hadisin ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa maganar mafi yawa cikin malaman hadisi. Don haka lallai in za ka yi alwala dole ka yi bismillah, amma bismillahi kawai ake cewa, ba sai ka ce "Bismillahir rahmanir rahim" ba. An gane wannan? Abu na gaba shine wajen shiga masallaci. Hadisin da Imamu Nasa'i ya rawaito kuma Albani ya inganta, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zaka shiga masallaci ka ce "Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaaba rahmatik." In ka zo fita ma, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaaba fadlik. Duka dai akwai bismillah. Wuri na gaba shine idan mutum zai hau abun hawa, don Allah ce wa qalar kabu fiha bismillahi. Allah ce in za ku shiga ku hau ku ce bismillahi. An fahimta ko? Abu na gaba shine wajen yanka. Shi ma in za a yanka dabba za a ce bismillah, ba sai ka ce bismillahir rahmanir rahim ba. Kar ku manta, duk inda bismillah ke a addini ba sai ka cika ba, kawai ka ce bismillah ka gama. An fahimta ko? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce fakulu mimma dhukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Na gaba shine in za a ci abinci ko in za a sha abin sha, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Amr ibn Salima, ya gulam sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Ya kai yaro, kira sunan Allah, sai ka ce bismillah, sai ka fara cin abinci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Huzaifa cikin Sahihu Muslim, inna shaytana yastahillu ta'ama illa an yuzkara smullahi alaihi. Duk abincin da ka ajiye sai shaitan ya taya ka ci, ya halatta wa kansa, sai ka yi bismillah, sai shaitan ba zai ci komai a ciki ba. Wuri na gaba shine in ka zo, wato abin nan, duk aikace-aikacen cikin gida, rufe ƙofa, buɗe ƙofa, rufe kwanon ruwa, rufe kwanon abinci. An fahimta? Da duk irin waɗannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aghliq babaka wadhkur ismallah wa atfi masabihaka wadhkur ismallah wa khammir ina'aka wadhkur ismallah wa auki siqa'aka wadhkur ismallah. Rufe ƙofarka ka ce bismillahi, kashe fitilarka ka ce bismillahi, ka rufe kwananka ka ce bismillahi. An fahimta ko? Duk abin da za ka yi a cikin gida na motsin abubuwa na yau da kullum, da ku da mata duka, ku rinka sawa da bismillah. Wuri na gaba shine daga cikin zikirori na safiya da marece. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda da safe ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim sau uku, to ba abin da zai same shi na daga musiba irin na kwaf ɗayan nan daga lokacin har zuwa yamma. In mutum ya faɗa da yamma sau uku, daga lokacin har zuwa gari ya waye, ba wata musiba ta kwaf ɗaya da za ta same shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Dawud da ya rawaito, kuma Albani ya inganta. Wuri na ƙarshe shine duk lokacin da za a yi abin to a yi bismillah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce lallai inda ɗayan ku zai gane cewa lokacin da zai zo wa iyalinsa zai ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, yace faruzika waladan, sai Allah ya ba su da a wannan yanayin, lam yadurruhu shaitan, shaitan ba zai iya cutar da wannan yaro ba. Allah ka raba mu da shaitan.